A kwana-kwanan nan, ko kuma in ce cikin kwanakin nan fa, sai cece kuce ake yi akan shi bisa komawansa Triple R. Sai dai kuma na tambaya a kansa inda wato a ganinsa me yasa, ko kuma dalilansa na komawa Triple R ba su ba. Shi ɗan Najeriya ne, amma me yasa komawarsa wata jam'iyyar ya zama cece kuce a gare sa? Me za ka faɗi game da wannan?
Ni abin da nake so in ganar da mutane, ko su gane ko kar su gane, ita fa siyasar nan gaba ɗaya, a bar shi ma na koma jam'iyyar APC. In na zo na ce maka APC in na yi, in ka ga baka da ra'ayin APC, dole aka yi maka? Katin zaɓen ka fa a hannunka yake, ko ba haka ba? In na fito na ce ina so a zaɓi APC, ka zo ka ce kar a zaɓi APC, wannan dokar ƙasa ta ba kowa dama. Kuma sannan abin nan da nake irin, akwai 'yan opposition party, irin 'yan wasu jam'iyyun, akwai wanda na ga suna attacking ɗina. Ita fa jam'iyya, abin siyasa, abin da na fahimta, ita duk jam'iyyun nan da ka gani, babu mai hoton masallaci, babu mai sunan bismillah a cikinta, ko ba haka ba? Ita kuma siyasa gaba ɗaya interest ne. Wanda kake ƙoƙarin kake karewa, neman kuɗin sa yake, shi ma shagon sa ne. Amma akan me zaka zo kana attacking? Kuma ya fi son ɗansa da kai, ko ba haka ba? Ni yanzu misali da aka zo wannan Triple R na ji ra'ayin su yayi daidai da nawa, ko ba haka ba? Suka gaya mun hujjojin da yasa suke yi, kuma na gamsu zan yi. Kaga dan haka babu wanda ya isa ya hana ni.
Yau what's up, ba. Tuntuni nake son in yi wannan magana, amma ba wannan bidiyon ba wai na yi shi directly to kai ba ne, but as a general ne. But I just want to use you as a case study. Now, bayan ka yi posting wannan bidiyon, I went to your comment section. Na ga mutane na ta zagin ka. And I saw you replying, kana cewa su unfollowing ɗinka mana. You don't care, ai ba kai ka sa su yi following ɗinka ba. Now, KB, don't forget, idan babu wa'annan mutanen followers ɗinka, babu kai. Idan babu wa'annan followers ɗin nan naka, ba za a taɓa kiran ka ba. Idan yau inda kake ganin followers ɗinka ya koma zero, nobody go call you. Ba wanda zai kira ka, ba wanda ya damu da kai. Ana kiran ka ne because of that followers, because of your influence. A cikin followers ɗin akwai 'yan APC, akwai 'yan PDP, akwai 'yan ADC, akwai different kind of waɗanda suke magoya baya suna following ɗinka. But ina so na sanar da kai cewa you are a public figure. Maganan cewa wai mutum in zai zaɓi wannan ba ra'ayinka ne ba. As a public figure fa baka da ra'ayin kanka. There is so much da ba za ka iya yi ba. Za ka iya zuwa yanzu public wuri ka je kana wanka da swimming tare da mutane ba, ba za ka iya kasuwa ma zai iya gagarin ka shiga. Mun sha ganin celebrities mata da ba sa iya shiga kasuwa saboda su public figures ne. In suka shiga, ba wai normal za su iya shiga, is their right ma su shiga, normal za su iya shiga ba. In suka shiga, mutane za su masu yawa. People look upon public figures, suna ganin kamar public figures are their voice. But me kuke gani a comment section ɗinku? It means cewa kenan there is a problem. Mutane suna identifying problem. Tun daga nan za ku gane da akwai matsala. To bai kamata ka yi losing mutuncinka da darajanka ba. I don't know the reason da yasa ka shiga. Ka ce ƙudurinsu ya yi maka da sauransu. I don't know your reason. But main primary reason ɗinka shine your people. Ina siyasa. Mutane da yawa suna siyasa. Bari in baka case study na Nuhu Abdullahi. You cannot, ba wanda zai ce wai baya yin clean siyasa. Yana siyasan shi. But baya shan zagi. Me yasa? He focus on cewa aikin da ake yi shi yake nunawa and he stopped there. Baya zuwa ya an yi abu ya ce ba a yi ba, ko kuma ya ce an yi ya ce ai ba a yi, ko kuma ya kaza. No. He doesn't drag. He doesn't even talk. Lokacin da zai magana, ina ganin shi ne zai zama one of the successful people da za su iya influencing mutane saboda he doesn't make noise. Idan za ka yi siyasan ka do it, nobody is stopping you. Personally, I don't have any issue with you ko waye ma dan ya join ƙungiya. It's a good thing to join ƙungiya to fight for right, to fight for yourself, to fight for your people. It's normal, duk mutum zai iya yi. Amma don't fight your followers. Su ne kai. Ba ma kai ba, duk wani wanda yake, don't fight. Mutane kamar customers, su customers ɗinka ne. Kuma me aka ce game da customer? Your customer is your king. Ko kuma in ce a customer is a king. Sarki ne, sai abin da ya ce yake so, sai abin da yake so za a yi. Gwamnatin ma ita ma ai mutanen take mu, abin da mutane suke so shi suke so a masu, ba wai abin da ba su so ba. Gwamnati za ta yi shekara 4, shekara 8 ta tafi. Ba mu sani ba ko za mu iya kaiwa ma mu je mu har campaign, lokacin campaign, ko za mu kai 2027, nobody knows. Za ka iya mutuwa, zan iya mutuwa, anything can happen.
But me za ka bari mutane me za su dinga cewa game da kai is very important. Are you good? Who will talk? So duk wanda ya shiga, there's a problem a tafiyan, and the problem, maybe in ba gaya muku gaskiya ba, me I will tell you. Problem din shine you too dey talk. Cika magana, cho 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 cho, ayi kaza, ayi kaza. Kun ce a APC daga sama har ƙasa. What if akwai corrupted person a cikin timeline din? Daga sama har ƙasa akwai corrupted person da mutane ba san shi, yana zalunta mutane, and ka ce ayi APC daga sama har ƙasa. Does that is that logical to you? Does that make sense? It doesn't make sense. Mutum yanzu ya ce maka a APC daga sama har ƙasa, it doesn't make sense. What if akwai corrupted person a ciki, sai a zaɓe shi saboda kawai kai kana so a zaɓe shi saboda kawai? Is that all you care for? You don't care about wani hali mutane suke ciki, shin akwai corrupted person ko babu? Can't you address people cewa su zaɓi wanda ya dace? Su mutane sun san wanda ya dace, sun san me suke so. Idan ba a masu abin da suke so, you can't force them su yi abin da suke so. Ba wanda za a iya forcing yayi abin da ba a so. So if you want to do it, do it. Do your politics, ka yi tallanka, ka yi komai naka, but do it in a you copy style din Anwar Abdullahi. Just copy it and apply it. Don't talk, don't fight your followers. It pains me. Sannan second issue da yake faruwa shine, do you know that cewa yanzu yadda aka tattara mutane aka tafi campaign, aka fara yin wannan abubuwan, do you know that cewa Kannywood is going backward? And how? Shine producers nawa kuka sani suka aikin su aka ban masu, suka extend, sun ɗauko crew, sun taho aiki, maybe sun je Kaduna aiki ko sun je wani wuri aiki, ka an kwashe actors, they are not there. Do you know how many time aka zo za a aiki babu actors? Ba actors, they are not there. Wannan producer ɗin da yake aiki an ja mai asara. Ta ya zai yi covering kuɗin shi? Komai ma revenue ɗin dama na social media ɗin gaba ɗaya yayi ƙasa. An fara zalunci kenan. There is so much that I need to sit down and understand. I wish you understand from my own point of view. I'm not stopping you from doing duk abin da mutum zai yi, je duk abin da zai yi. Amma kar ka faɗa da followers ɗinka, sannan ka dinga tunanin gobanka, ka dinga tunanin 'ya'yanka. That doesn't mean kana jin daɗi wasu kuma suna wahala kuma kai you are okay. No. It's not all about road. It's not all about wai ana maganan wani tunani wanne ka samu. Yanzu barin tambaye ka, tun da kake as an actor, gaya mun benefit ɗaya da ka samu daga gwamnati ta fannin aikinka. One benefit kawai ka ce gashi, eh, na samu wannan ta fannin gwamnati. Ba wani tallafi da aka yi ma Kannywood. Ba wanda aka ɗauko aka ce ga kuɗi, wannan grant ne, je ka yi abu, an ba ku kyauta, ku je ku production ko ku yi kaza ko ku yi kaza. Babu wanda aka yi ma. In banda Ali Nuhu da aka bashi MD, sai kuɗi da aka ce an fitar na, ban ma ga mutanen mu a wurin ba ma. Na gani a online, ban ga ma mutanen mu, mutum ɗaya namu ban gani a wurin nan ba. I no see anybody, ko mutum ɗaya ban gani ba. Mun dai ga Minister of cultural and menene creative industry, na ganta tare da, amma duka yan kudu ni ban ga wani namu ba wanda na sani a ciki. Sai lokacin campaign, that is when kake da amfani to sit down and think. I'm not against you, but just sit down and think. Enjoy and have fun.